Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, da fatan kun tashi lafiya, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da shigowa wani sabon shiri na Gari Ya Waye. Da fatan kuna jin daɗin amfani da layin Airtel da router da Airtel da ku da iyalanku, kuma da fatan kuna jin daɗi, ko kuma in ce da fatan kun fara amfani da Smart Cash, domin wannan Smart Cash din ya zo mana da sauƙi ta abubuwan da suka shafi kuɗi da sauransu, tura kuɗi, karɓan kuɗi da sauransu. Barkanmu da shigowa wannan sabon shiri, ku biyo mu domin jin abin da muka tawo muku da shi a wannan rana. Mimi, barka da safiya.
Barka da safiya.
Da fatan ki tashi lafiya.
Ka san wannan garaɓasa ta layin Airtel da suka kawo, kuma kaga zaka iya siyan, in dai har kana da wannan Smart Cash ɗin nan, zaka iya siyan data da kuma tura kuɗi cikin sauƙi ba tare da an caji
Cikin sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma duk inda kake da kowane layi mutum ke amfani, ake tura mai kuɗi da number layin shi kawai, baka buƙatar account number shi, da layin shi kawai zaka tura mai, kuma ba za a caji ɗinka ko ina ba. Sannan agent ɗinsu da suke gurare da ba in ka je su ma za ka karɓa kuɗi a hannun su, za ka cire kuɗi shi ma kyauta. Saboda haka wannan sauƙi ne ga masu irin akwai mutanen da irin zuwa banki ke musu wahala. Kin ga wannan an sauƙaƙa musu, ko ba gaskiya ba?
Kenan.
A mu da to muke da shi ma da za mu je banki.
Da fatan dai ka buɗe dai Smart Cash
Ba tsohon labari, tsohon labari. Mimi, muna a lokaci na damuna. Kuma kisan kowane yanayi yakan zo da nashi, za mu iya cewa advantage, nashi advantage da disadvantage sun kuma gaskiya ba. Damuna lokaci ne mai albarka, lokaci ne da manoma suke jin daɗin shi, lokaci ne da ake samun gari in yi zafi, da inda aka yi ruwa zaki ga an samu sauƙi, ko ba gaskiya ba? To amma ta wani fannin muka duba irin dangane da kiwon lafiya, wannan lokaci na damuna yakan zo da challenges kamar inda ruwa ke taruwa, ya zama na cewa ruwa baya wucewa, stagnant water. Kuma kisa inda aka ce ruwa yana taruwa, to kisa me zai biyo baya? Malaria ce, sauro ne.
Sauro ne, su kwata ne, su ledodi ne, su taru a ƙofar gida, a cikin gida. Wasu ma ka gani a gidan nasu yake shigowa.
Kwarai da gaske. Da kuma kin ga wannan abin ba abin da yake haifarwa na farko shine in ruwa ya taru, sauraye sukan samu guri da za su zo su baje kolin su, ko ba gaskiya ba? Daga nan cizon sauro yana janyo cututtuka kala-kala, akwai malaria, akwai Zika virus, dengue fever da sauransu, ko ba gaskiya ba? So wannan lokaci ne da ya kamata mutane su ƙara dagewa. Wani zai ga ɗan ruwa kaɗan sai ya ce kai, wannan ai ba wani abu ba ne, ko ba gaskiya ba?
Bari ma mu dinga shiga wasu, zaka ga ma yaran su ma su ringa bari suna shiga cikin ruwan, sai an yi ruwa ma zaka ga a lokacin ne yara suke fitowa su yi wasa.
To kin gani.
To irin wani idan ana dan killace, in dai gari yayi danshi haka, a killace yara, kuma mutum ma kai kanka ma, wani ma in ruwa ya da kishi, to wani cutar da bai san ma yana da ita ba a lokacin da ke tashi.
Kwarai da gaske.
Wani yaro ma kuma in aka bar shi haka cikin danshi da sanyi irin na yanayin gari, to shi ma wani cutan a yi ta rashin lafiya, a rasa me So abubuwa da dama sosai suna faruwa, ko kuma ana da shi wanda ba a san shi ba, wanda ya kamata mu kuma mu muke janyo wa kanmu idan ba mu yi hankali da shi, musamman a wannan lokacin na damina.
A rasa ma me ke damun shi. Kwarai da gaske. So mutane ya kamata su kiyaye ƙwarai da gaske, saboda Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani, ko ba gaskiya? Prevention is better than cure. Ko yaya ruwa ya taru, kar a ce a wannan ai kaɗan ne. Sauro ba ruwan shi.
Za mu iya magance.
Yawa, sauro ba ruwan shi. Ko yaya ruwa ya taru, ko yi ƙoƙari ka bashi hanyar shi ya wuce, saboda duk yanda ya taru, ko yaya ne, a yan kankanin lokaci sauro yake zuwa ya abin da zai yi. Kuma sauro ba ƙaramin
Kuma baka sani wani hanzari ba gudu ba, ga ɓangaren a gida haka, zaka ga a wannan lokacin na damuna irin abubuwa irin su kudaje su menene suna fitowa haka. To zaka ga wani gidan idan ka je, zaka ga an tara kwanuka masu datti, kuma kudajen nan suna bibbi. To kuma idan an ba a sa kamar irin abun wanke-wanke irin an wanke shi ba kafin a yi amfani da shi ba, kuma zaka ga an samu an zuba abinci ci ko an zuba wa yaro, wani cutar ta ƙara tasowa, a rasa kan gane maganin shi. To irin abubuwa da dama a cikin damunan nan dole sai muna kiyayewa, saboda jiki fa yana buƙatar.
Ni me ki taɓa yin malaria?
Ne? Ai zan iya cin kuma malaria fa cuta ce irin ta kowa,
A'a, ki taɓa yi, na son tambaye ki ne.
idan baka kiyaye ba, gaskiya na taɓa yin malaria.
Ki taɓa Malaria kika ji da kika malaria?
Gaskiya babu daɗi, amma idan kanka kai ka san baka da lafiya, ka je ka ziyarci asibiti, To idan aka tabbatar maka da cewa ga abin da yake damu,
Kin san ko wani abu shine, in kika tsaya kika duba wannan malaria, in ta tashi tashin ma mutum, abu wahalan da kake sha ba kaɗan bane. Ban mantawa a shekarar 2020 malaria, na taɓa yin wata malaria wanda ni tunanin rasuwa zai yi.
Dubo min idan ka kana zazzarewa.
Lokacin na je, mun je wani concert, mun je wani concert Bauchi. Concert din kwana 2 ne, amma na kwana 1 na iya yi saboda malaria. To tun daga lokacin bana wasa da abin da ya cizon sauro.
To Allah dai ya kara mana lafiya.
Amin, amin, ya rabbi.
Kuma sai a kiyaye. Masu kallo, za mu je zango na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu na wannan rana. Ga shirin nan na rayuwar ɗalibai.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne yake zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda a kullum mukan tattauna da masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, ɗalibai, wani lokaci ma har da iyaye, akan irin matsalolin da ɗalibai suke fuskanta lokacin da suke karatu, wani lokaci ma irin matsalolin da ke biyowa bayan an gama karatu. Wanda insha Allahu a yau muna tare da Hauwa Suleiman, wadda tsohuwar shugaban ɗalibai ce ta jami'ar tarayya da ke garin Dutsen Ma a Katsina, wato Federal University Dutsen Ma da take garin Katsina. Tare da ita kuma akwai Ahmad Yusuf Mai Doki, wanda shi ma tsohon shugaban ɗalibai ne na jami'ar Al-Istiqama da take garin Katsina. Wanda insha Allahu idan kun biyo mu a cikin wannan shirin za ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasance tare da su. Barkanku da shigowa. Na'am, Hauwa, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Yau, barkanmu.
Na'am, Mai Doki.
Ranka ya daɗe.
Tsohon president da tsohon president.
Capacity chalk kenan.
Haka kuke kira?
Eh.
To shi ke da. Wa an ce once a comrade.
Always a comrade.
Har yanzu?
Haka ne.
Jinjar tana
Har yanzu ana hawa duro da ke? Ko sai dai ki zauna daga gefe?
Kama ina yi.
To Allah ya taimaka. Maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin a yau shine ƙarin kuɗin makaranta, irin yanayin da ya jefa ɗalibai a wannan lokaci. Mai Doki, bari mu fara da kai.
Na'am.
Wannan ƙarin kuɗin makarantar, ɗalibai suna ta cece ku ce, iyaye da sauransu, wanda gaskiya in kana tattauna da ɗaliban za ka ga lallai fa akwai matsala. Shin ya ka kalli wannan lamarin?
Gaskiya Muktar, wannan lamari lamari ne mai matuƙar tashin hankali da razanarwa. Saboda yanayi ne da za ka ga kai kana ɗalibi. Ni kusan ina tare da ɗalibai duk da na gama, ba wai hakan yana nufin ba ma tare ba. Akwai friends da waɗanda mates ɗinka ne.
Akwai wani wanda zai spilling, wani ma kana cikin makaranta ya ɗauke ka a matsayin wani wanda
Mates ɗinka ne, za ka ga cewa su ba su samu sun gama ba. Kuma yawanci za ka ga cewa akwai wanda ko da ba su gama ba ɗin, halin shine abin lissafi. Kamar yadda lissafin yake shine, shi harka ta rayuwa gaba ɗaya class guda uku ne. Akwai low class, akwai middle class, akwai upper class.
Kuma yanzu kaga magana muke ta 'yan middle class da 'yan lower class.
Ba ma magana 'yan higher class dama, 'yan upper kai.
A wannan ai 'yan masu da shi ake cewa.
'Yan masu da shi. To in ai su ma akan tsince su, kuma su ma ɗalibai ne, ba yadda za ka yi da
Ku kenan ma da kuke alƙalam.
sosai.
Da muke private university. To abin da ai yanzu aka zo irin wannan maganan, ajiye maganan wancan makaranta ake, saboda a can din ma fa akwai problems.
Sosai.
Zaka ga cewa yan su kuma a can ba yan
A'a, mu ma fara ajiye su, mu fara magana waɗannan ɗin tukunna.
To mu dawo nan din. So harkan biyan kuɗin makaranta class uku ne shi ma, kamar yadda akwai self sponsor, sponsor, akwai government sponsor, sannan akwai kuma parent or guardian. Shi self sponsor shine wanda mutum da kanshi za a ga mutum ya tura kura, ya garuwa, wannan ya aski, wannan ya kaza, ya biya ma kanshi.
Wanda iyaye suke ɗaukan nauyi ko kuma masu jibantar lamari.
Akwai wanda kuma gwamnati take ɗaukan nauyi, duk da ba yawa yanzu. Yanayin rayuwar ya canza. Za ga da gwamnatin da makarantun ma kusan ai bakin su ɗaya. In za a biya to a ce kyauta ne.
A ganin ka?
Haka ne ai.
In kuma sun zauna nan za ka kare kanka.
Zan kare mu to ai. Sannan akwai wanda iyaye ne suke biya. So za mu ɗauka guda biyu, da wanda mutum yake biya da wanda iyaye suke biya mishi. Za ka ga cewa akwai wanda yanzu ya ma biya ma kanshi kuɗin makaranta, ba ta shi ake bai, a'a, ya ma zai ka biya mai ma ka ce ya je makarantar ya ci abinci a makarantar.
Ya kuɗin Transporting kanshi, kuɗin da zai kai kanshi makarantar, kuɗin je ka dawo.
Transport, feeding. In away yake karatu, kamar mu da muka iya accommodation ma tashin hankali ne. Sai ka ga mutum ya yi ending up squatting.
Inda mutum zai zauna.
Abokina wani da Allah.
Amma kuma wani lokaci ai akwai misali hostels na cikin makaranta.
To ai hostel
Amma ina ji ka ɗauki lokaci kana ta magana, Mai Doki, bari mu ji ta bakin Hauwa. A wata ɓangaren su mata misali, kin ɗan zauna ko kuma kun tattauna da irin ɗalibai wanda suke cikin irin wannan matsalolin?
Eh, gaskiya, don ni a kusan kullum ma ina samun mutane, ina kullum sai na yi receiving calls. Don ko da a ce bana makarantar yanzu, amma ko da yaushe ne dai ina samun kiraye daga student. Wasu su kira a taimaka, a yi this, a yi da Allah taimaka musu magana kuɗin makaranta, ko kuma idan ba su da kuɗin makarantar ma a ƙara musu, a ɗan ba ƙara duration na registration ɗin. So kuma kaga duk irin wani abubuwan a baya lokacin da muke shugabantar wa'annan ɗaliban, abu ne da muka ga ni dai a lokacin na yi ƙoƙari in ga cewa an taimaka wa
Ko da a da zaki kuɗin da bai ma kai haka ba.
Kuɗin bai ma kai haka ba, amma kaga da bai wuci 21,000 ba ne.
Haka ana iya tallafa.
Eh, ana iya tallafa, don ko ni na sha ɗaukan kuɗi da kaina in biya ma student kuɗin makaranta.
Jagora.
To a da kenan misali.
Idan ban yi ba, A da kenan. To yanzu ina zan iya in ce wai na ɗauki 100,000?
Kuma kin Kin ga akwai wata matsala, musamman mu nan arewacin Najeriya, da ake ganin cewa misalin ba a barin 'ya'ya mata sosai su je makaranta. Ana ta misali campaign da waye da kai akan irin wannan Yanzu an ma bar matan suna zuwa makaranta, wasu suna kaiwa su gama secondary school su ma shiga jami'a.
Domin a bar
Amma yanzu ya ke ganin kan wannan matsalar, misali akan wannan abin da ya shafi misali amma bar yaran su je makaranta?
To, abu ne dai
Tunda wani yanzu zai ce ya ma bari, yanzu zai ce yana da hujjar misali da to ba shi da abin da zai bar yaran su je, sai kawai sai ya watsar da abin.
Haka ne. To ai balle ma ga mace da ta samu da kyar a ce society ma suka barta ta yi makaranta, ta je ta yi karatu.
Sosai.
To ana ganin yanzu nan babu ma kuɗin makarantar da za a biya mata, dole ta dawo gida. Kuma next thing menene? Aure za ta yi. I am not against auren. Aure abu ne mai kyau, amma ilimin shi ma yana da amfani.
Yana da muhimmanci.
Neman ilimi yana da amfani, yana da mahimmanci a rayuwa. So ya kamata ya a ce irin wa'annan abubuwan da ke faruwa ta ƙarin kuɗin makaranta ta mai, kamata ya ce gaskiya a zauna a duba a shiga wannan lamari domin ganin yadda za a tallafawa kowa da kowa. Ni maganar da nake magana ne gaskiya, kamar yadda ka ce akwai lower class, akwai middle da kuma ni magana na gaskiya is going to be based on lower class.
Classes.
Ni ma ni middle class ɗin ma wani lokaci.
Saboda lower ɗin Middle class ɗin No,
A middle ma
At least Kaga a middle class wani zaka iya cewa 70 ne, 30 ne, amma wanda yake lower class ɗin at
middle ɗin ma. Amma lower
Ya fi tashin hankali, yes, grassroots.
least daga ƙasa Za ka ci za ka fara tallafarsa.
An fi samun matsala ta lower class ɗin, don middle ɗin ko yaya dai sai mutum ya san yadda ya taimaka, an taimaka, an shiga, an taimaka masa, an yi supporting ɗinsa.
Sosai. Kuta.
Amma lower class ba, wanda wasu daga cikin ƙauye ake suke fito da su je su yi karatu.
Ake fito Wani za shiga maybe family ɗinsu ma suna da yawa, wani mutum ɗaya ne yake samun wannan opportunity.
Mutum ya To mutum ɗaya ya samu wani opportunity yin karatu. To kuma idan a ce wai yau an yi denying ɗinsa wannan damar, to ya abin zai kasance?
An zo an yi denying ɗin shi. Na'am. Ah, Mai Doki, kai a ganin ka yanzu misali waye zai iya kai bantansa, ko kuma waye zai iya cika wannan, zai iya haura wannan wurin, misali tsakanin yanzu dama talaka, low class ba ma a maganar shi. Yanzu kana gani a wannan lokacin da muke ciki, dan wannan wanda yake ajin tsakiya din kamar dan middle class zai iya ci gaba da karatu a yanayin yadda ƙasa take a yanzu, kuma a wannan ƙarin da aka yi? Amma kafin ka bada wannan amsar, bar mu je hutu. Idan mun dawo sai ka ɗora daga nan. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Hauwa Suleiman, wadda tsohuwar shugaban ɗalibai ce ta a jami'ar da ake kira da Federal University Dutsen Ma da ke garin Katsina, tare kuma da Ahmad Aliyu, Ahmad Yusuf Mai Doki. Ahmad, sai ka gafarce ni. Na barkanmu da dawowa. Na'am. A tambayar da ne maka shine, shin kana gani yanzu dama wanda yake matakin ƙasa ba mata shi ake ba yanzu. Yanzu a yanayin yadda ƙasa take ciki da yanayin yadda abubuwa suka sauya sosai, shin kana gani wanda yake wannan ajin na tsakiya zai ma iya ci gaba da karatu?
To ai Muktar, point of correction, in ka ce mataki na ƙasa ba shi ake ba, in ka ɗauka gaba ɗaya shuga Biyun nan dole za mu yi amfani da su.
Ka san me yasa na ce anan? Magana ma da na ce anan, misali wanda yake ajin tsakiya shi yana kuka yana abin nan, ina ga wanda yake
Eh, shi ma bai samu ya kai ba. Ina da na ƙasa.
Average Nigerian kenan ake
Abin da nake ma magana shine, as yanzu misali in ka ɗauka ya ƙasar take tafiya, shugabannin nan dukkansu su in ma da ƙasa da lower class daga nan fa suka fito, saboda babu ɗan wani.
Na yadda da kai akan wannan.
Ka fahimce ni? To amma ilimi yanzu ya ma wuce yanda Ya wuce ma zancen wai yanzu kai maganar da kake maka a tsaka tsaki kamar mu kenan haka, tunda alhamdulillah ba za mu kira kanmu alluwa ba, za mu iya kiran mu a tsaka tsaki, tunda gashi ita ta samu ta je Federal University, ni na je private university ma ni ne. At least kaga na biya more than 200 per session. So in ka ɗauko ka dawo surrounding mutanen da kake tare da su a society, wanne suka fi yawa? Na gaya ma akwai just of recent last week akwai wanda muke tare da su, irin kiraye-kiraye yana yin yawa, tunda ni ina siyasa bayan ta makaranta, na gama makaranta, da Allah, Honorable Presido, ya za a yi, muna so kuɗin makarantar nan. Akwai wanda ya kira ni, shi yana da 50,000, zai biya 100,000. Wannan 50 din kakka ga yadda aka idan baruwa kafin a same ta.
Aka haɗa ta.
Sai na ɗau waya na kira ɗan majalisar na yankin mutum, na kira shi na ce mai, "Honorable, to ga abin da fa yake faruwa," saboda na ji ƙoƙarin da suka ɗan yi.
Amma kafin misali, kafin mu je ga ɗan siyasan nan, da za ka ga akwai wannan ɗabi'ar da take tsakanin ɗalibai, ko da an yi wannan ƙarin, da za ka ga ko yaya akwai abin da ma ba sai an fita wajen makaranta ba.
To ai yana fi ƙarfin su.
Amma yanzu wannan abin an daina yi ne ko kuwa?
Yanzu fa na gama lissa ba an ya fi ƙarfin su.
Ko kuma dukan ne yawa?
Dukan yanzu ai da school ma suna yin abin nan, scholarship, kamar yanzu irin BUK, Federal University Dutsen Ma, ABU, zaka ga makaranta tana mostly Federal University ana sponsorship na makaranta.
Mostly Federal Universities ɗin nan, eh, manya.
Menene matsalar ki? Kaza ce, ni marainiya ce, kaza, makaranta za ta biya ma. Kana jin yanzu wannan labaran? To in makaranta ma ta kasa, ina ga ku ɗalibai? So wancan labarin da na faro ma shine shi kanshi da nake gaya, da na kira shi ta yi min a ya bashi haƙuri, abubuwan sun yi yawa. Waɗanda za a taimakawa sun exceeding masu buƙatar taimakon.
Bari mu ji ta bakin ta ta bakin Hauwa. Shin Hauwa, waɗannan Wannan attitude din da misali daga makarantu da kuma tsakanin mu fellow students da abun nan, yanayin wannan taimakon, a tunanin ki me yasa yanzu aka ajiye wannan abubuwan a gefe?
To ai abin yayi yawa. Da bai fi just few persons ne wa'inda za su nemi taimako a taimaka musu ba. Yanzu idan ka duba, kusan kowa na buƙatar taimako. Kowa na buƙatar taimako, da average da middle class ɗin, da lower ɗin, har da upper ɗin ma, kowa na buƙatar taimako. Sai dai wani sa'in su upper ɗin za ma ka ce gwamma su, tunda duk wanda aka ce maka yana upper class, iyayensa can afford.
Gaskiya ne.
Kuma da yawancin upper class ba ma samu ma majority of wa'annan student, irin wa'annan yaran, su ba ma a ƙasar nan suke karatu ba.
Sosai.
An riga an fitar da su. To amma let's say average Nigeria, su suke karatu a Nigeria.
Ah, na'am.
To kuma kowa yana buƙatar taimako. Dama kamar yadda muka yi magana ne, wani dama a danginsa shi kaɗai aka samu ya tura ya ta yi karatun nan.
Ya samu wani opportunity.
To kuma ɗan abin da ake samu a je a biya mishi ɗin, a yi me, a biya masa kuɗin makarantar, a taimaka masa ɗin, to an zo an ƙara kuma ga minimum wage.
Abin kuma yanzu ba zai yi ba. Na'am, mai doki, zaka ga Najeriya ƙasa ce da take da faɗi kuma mutane take da mabambantan ƙabilu. Mu duba abin da ya shafi kamar diversity. Wasu za ka ga daga kudu za su shigo arewacin Najeriya su zo su yi karatu, wasu kuma daga arewacin Najeriya su tashi su tafi kudu. Amma kana ganin wannan matsala ta ƙarin kuɗin makaranta za ta iya daƙile mana wannan cuɗanya da muke samu tsakaninmu da sauran ƙabilu abokanan zamanmu?
To ai ba ma ƙabilu ba. Shi yanzu magana muke ta ita kanta ma yiwuwar fa karatun. Kafin ma ka kai wai ai yanzu in ka ɗauka ka tashi ka tafi ka bar garin kuma kai je karatu ya fi komai tashin hankali.
Sosai.
To kana gida ma
Wai an ce an ce kaga yanzu ko taimakon ka za a yi, sai a ga wai da lita nawa ya kamata a taimake.
Lita nawa za a baka? To, kana gida ma yaya wata ran mamanka za ta ji tausayin ka, kai wane yana shan wahala, bari in wa uncle ɗin shi kaza magana ya zo ya tafi. Wallahi ka tattara ka tafi. Kai fa maybe in wasu gidajen ne ma ana kallon ka kawai a an samu sauƙin liability. So irin a wannan abin nan ɗin da kake magana shine ni na san da yawa wanda suka yi deciding su ma bar karatun duka. To a haka mu nan arewa ma da ɗan sauƙi fa, saboda akwai harkokin addini da jin kai, kuma za ka ga cewa da abin ya tashi
Ko yaya akwai ɗan tsawatarwa, ko da an ce ba a ji magana, amma har yanzu akwai wannan tasirin na tsawatarwa.
Sosai, ana akwai tasiri. Sannan kuma in wani ya magana kamar limamai haka za su ce ɗalibai mu na lokaci kaza, lokaci kaza. To abinda ma ni ya fi ban tsoro shine akwai makarantun da amansu an fi jin sa. So tsoro nake ran da za a zo waɗanda kuma ba a jin nasu su kuma siya.
Akan na wasu.
Yanzu za ka ga an ɗan tattaimaka ai, tunda kuma farko ne.
Gaba ɗaya a share
Yanzu an yi na farko, an rufta ka kaji kana level 2, an biya maka.
Hawa, mu duba ta ɓangaren matsalar da za ga makarantun nan namu ba ƙaramin matasa suke ɗiba ba. Kowace at least kowane matashi in dai kana karatun zaka tashi, ko da misali Ba na so in kira abin da misali rashin tarbiyya. Za ki wani lokaci rashin tarbiyyar mai karatu ba daidai take da wanda ma bai je makaranta ba. Amma za ki ga yanzu wannan ƙarin kuɗin makarantar zai sa waɗannan misali waɗanda makarantun nan suka riƙe, ko da misali shashanci suke zuwa, wasu ma makarantun suke ba, yadda misali abin nan tsangayen suka riƙe su, ana ɗan dudduba abubuwan da irin ɗabi'unsu da halayyarsu.
Sauƙi.
To yanzu waɗannan su ne za su dawo waje. Shin kina gani idan suka dawo, irin wani irin matsala za su ƙara zuwa su haifarwa da society ɗinmu?
To ai shi ne ma babban kalubalen da dole sai an fuskanta, don sabida dama can akwai dama rashin ji, wa'anda suke rashin ji zan ce already dama suna nan. Sai kuma let's say a ce wa'anda dama daga makaranta an kore su saboda wani matsala.
Tunda wannan za ki ga an kore shi a makaranta, misali rashin jinsa ne ya kai intaha.
Misali, rashin jinsa ne Yawa, da har Shine bai wuce dama su exam malpractice, su cultism, shaye-shaye da dai abubuwan dai da bai kamata a ce yana Ɗalibi yana yi ba.
Eh. A ce ɗalibi yana yi ba. Wataƙila jami'ar ta kore shi.
Kuma doka ce, is against the rule of the institution cewa abu to kuma an zo an kore shi ya fita.
Sosai kuwa.
Shi kuma wanda haka kawai kuɗin rashin kuɗin makaranta ne ya zo ya kore daga makaranta, don wannan kora ce.
Kora ce.
Sosai.
Kora ce wannan. Rashin kuɗin makaranta ya zo ya kore shi daga makaranta, idan ya fita ina zai je?
Dole wurin wancan zai koma.
Dole sai ya koma gun wa'annan.
Gurguje, mai doki, bari rufe da shawara ka ƙasa da sakan 10 a gurguje.
To ni shawara ta shine gaskiya yanayin da ake ciki ga baki ɗaya ba ma iya student ba ne. Saboda economically akwai abin da muke kira stagflation situation ne da zaka ga inflation da unemployment ya zo ya To kai ɗalibi sai aka zo aka ce an ƙara wannan, an kuma ƙara wancan, ga kuɗin makaranta.
Sun zo sun haɗe. Gaba
Kai fa baka da wani source of income. Dan scholarship ɗin ma da ake yi na state government ko babu shi ma.
Yanzu ba magana sa
So ni shawara ta shine su wa'annan makarantu su yi ƙoƙari su duba cewa in an karɓi kuɗin nan ma, wai me za a yi da su ne?
To Allah ya sa sun ji wannan kira naka.
Na ɗaya kenan. Su kuma student, kan matsi ko wani abu ya sa mu canja dimension ɗin rayuwarmu. Ba dole sai da karatu za ka yi surviving ba. In ka samu dama In baka samu dama ba, akwai ƙananan institutions da za ka iya canjawa har lokaci yayi.
Sosai kuwa, dole ka nemo ma kanka mafita. To na mai doki, ba mu da lokaci, dole a nan za mu datse wannan shirin.
Kuma sannan jagorori-
Na gode da lokacinka Hawa, na gode da lokacin da na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin. Na'am, jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan. Da fatan irin kiraye-kirayen da su ɗaliban suka yi za su isa ga kunnuwa masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunci. Kada ku manta, wannan shirin da kuke kallo a yanzu, kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Za ku iya amfani da layin Airtel domin more kira da kuma siyan data mafi sauƙi domin sada zumunci tsakanin yan uwa da abokan arziki. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
Wannan maudu'i ba ƙaramin maudu'i ba ne, maudu'i ne da yake cima mutane ruwa a menene ake cewa tuwo a ƙwarya.
Tuwo a
Sannan ku da ƙoƙari da kawo mana wannan maudu'in a Muktar Muhammad Bello. Wannan lamari na tuition fee, a ban mantawa daga satin da ya wuce zuwa yanzu na gagga posts a shafukan sada zumunta na ɗalibai da dama wanda rashin dama ko kuma in ce rashin kuɗi na biyan wannan kuɗin makaranta ya sa yanzu da yawa wasu ma bar makarantar, wasu suna gab da bari, wasu sukan turo request ɗinsu social media, dan Allah dan Annabi suna neman a taimaka musu.
Kuɗin
Ban manta akwai wani bawan Allah da na gani dan jihar Kano, ya yi matuƙa ƙoƙari da na ga an ce ya biya ma kusan ɗalibai 20 in ban manta ba.
Ai, masha Allah.
Young guy, matashi. A cikin ɗalibai 20 nan da ya biya mawa, na tabbata a cikin su in har aka samu wanda ya gama makarantar nan, kila wani abu babba zai zama a gaba.
Sosai. Kaga zai manta da wannan halaccin da ya
Ko ba gaskiya ba? Idan da ba abu ya mai bai ban makarantar nan, shikenan.
Gaskiya.
Barin makarantar ma ba ma shi ba ne problem. In ka ban makarantar ka dawo, me za ka yi? Kin gane, akwai mutane da yawa wanda kafin zuwa makarantar ba wai sun iya sana'a ba ne ko wani abu, ba wai kasuwanci suke ba.
Sana'ar
Kawai bokon aka wasu ake kira allazi boko. Kin gane?
Wato sai mun ga boko, ina ka je daga ina ka dawo boko.
Yawwa, ina ka je boko, yawwa, ina ka dawo boko, kana mai Hausa yana ma Turanci. A irin su ne aka samu mai kiran sallah da Turanci.
An ce ya kira sallah, ya kira sallah da Turanci. Kin gane irin wannan abu?
Na gane.
So yanzu irin wa'annan a ce sun fito daga makarantar nan, ba yanda za su yi, ta ake so su yi fi sabilillahi?
Ba wani irin aikin yi da sauransu, kaga sai a fara ɗan wani abu ko mara kyau wanda
Ba su iya sana'a ba, ba aikin hannu ba, su kiga mutum ya dawo. Kin ga daga nan rashin aikin yi ya karu a cikin al'umma. Mutum in bai da zuciya mai ƙarfi, da inda aka mai ta yin wani abu mara kyau ko cutan mutane.
Musamman ma matasa.
Yawwa, kin gane irin abin, ka dawo ka zauna ba abin yi, ba karatu, ba wani abu zai dinga ɗebe ma kewa, baka iya sana'a ba. Kuma shi wannan sana'a abu ne da ya kamata a ce tun mutum yana yaro ya koya. Koyan sana'an nan da girman ka zai zama maka wahala, challenges, akwai tsokana na mutane a ce wani duk abin da wani yake, kin gane irin abu.
Na gane.
Sannan a matsayin ka na yaro sai ka fi ƙoƙarin iya sana'an nan da kyau.
Ya
Ya fi shiganka, yawwa. To ka zo ba sana'an, ba karatun, ba komai, ya za ka yi?
Wato abubuwa da dama wanda lokaci ba zai bamu mu tattauna a kai ba.
Ƙwarai da gaske.
A gaskiya Allah, amin,
Allah dai samu solution, a samu sauƙi domin ɗalibai su koma makaranta.
Amin, amin.
Kawo sauƙi.
Masu kallo, za mu je zango na biyu, wato zangon kiwon lafiya, da fatan za ku kasance tare da mu ga shirin nan na kiwon lafiya.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa. Inda a yau shirin zai yi duba ne akan cutar sanyi na pneumonia. A lokuta da dama mutane kan zaune da wasu cututtuka ba tare da sun san abubuwan da suke haddasa musu cutar ba, da kuma ɗaukan mataki da suka kamata don magance cutar. Cutar pneumonia wata cuta ce da mutane ke ɗauke da ita a dalilin aikata wasu abubuwa. Cutar dai tana faruwa ne sakamakon kamuwa da ƙwayoyin cututtuka na bacteria ko virus masu haddasa mura ko fungi mai faruwa sanadiyar ƙwayoyin bacteria, kuma tana iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum ta hanyar shakar majina ko kaki da masu cutar suka fitar yayin magana, tari ko kuma atishawa. Sannan kuma ana iya ɗaukar pneumonia ta hanyar jini a wajen haihuwa. Cutar pneumonia cutar numfashi ce da ke shafar huhu. Bayan ƙwayoyin cutar sun kama sassan huhun, hakan zai haddasa kumburi da taruwar ruwan majina da sauransu a sassan huhun. Kuma cuta ce da ke gaba-gaba wajen hallaka rayuwar yara 'yan ƙasa da shekara 5. Kazalika manyan mutane, musamman 'yan sama da shekara 65 da kuma waɗanda garkuwa ta yi wa rauni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce cutar sanyi ta pneumonia ita ce a gaba a cikin jerin cututtuka da ake ɗauka, wanda kuma ya fi kashe yara a duniya. A cewar hukumar, yara sun fi haɗarin kamuwa da cutar ne saboda garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi. Hakan ya sa jikinsu baya iya yaƙar ƙwayoyin cutar da ke haddasa cutar. Kuma yaran da cutar ta yi ƙamari a jikinsu ba sa iya ci ko sha, sannan sukan fita hayyacinsu. Bincike sun bayyana wasu cututtuka da cewa idan yaro ya yi su, to zai iya kamuwa da cuta ta pneumonia. Cututtukan sun haɗar da ƙyanda, tarin shiƙa da kuma yaran da aka haifa da rami a zuciyarsu. Alƙaluman WHO sun nuna cewa a shekara ta 2017 kacal cutar ta kashe akalla yara 'yan ƙasa da shekaru 5 fiye da 8,000. Akwai wasu da dama a cikin jerin cutar pneumonia da ya kamata a ce mutane sun yi ƙoƙarin guje ma, musamman wajen samun yanayi mai inganci. Nau'in na farko shine bacteria pneumonia. Ita ce nau'in da akan same ta a jikin kowa, babu babba babu yaro. Akan kuma kamu da ita ne a sanadiyar wasu cututtuka da suka shiga cikin jikin ɗan adam ta hanyar ƙura, kusantar wajen da ba shi da tsafta. Hakan idan mutum na ɗauke da mura takan rikide ta koma cutar pneumonia idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Ta biyu kuwa ita ce mycoplasma pneumonia. Ita cutar pneumonia da aka fi samunta a jikin yara ƙanana da matasa a sanadiyar wasan ruwa ko kusantar wuri mai danshi ko wasa a wajen da ba shi da ingantaccen iska, zama cikin ɗaki mai ɗauke da zafi ko inda mutane suka fi yawa, duk suna haddasa wannan nau'i na pneumonia. Ta uku kuwa ita ce viral pneumonia. Tana samuwa ne a sanadiyar yadda mutane kan yi mu'amala da masu ɗauke da cutar, wadda takan faru a matakin farko sannan a hankali sai ta kai wani matakin da magani na iya zama da wuya. A nata ɓangaren, Hukumar Lafiya ta Burtaniya ta bayyana cutar ta pneumonia ne a matsayin cutar da ke shafar huhu ɗaya ko duka biyu a jikin ɗan adam. Sannan cutar kan fara bayyana ne bayan kwana 1 ko 2 da ɗaukar ƙwayar cutar ko bayan 'yan kwanaki. Hukumar ta ce duk wanda ya ga alamomin cutar sai ya je asibiti za a iya tantancewa, domin cutar na da kamanni da wasu cututtukan numfashi kamar mura ko asma. Hukumar ta NHS ta ƙara da cewa cutar pneumonia idan ba ta yi tsanani ba ana iya shan magani a warke. Sai dai hukumar ta ƙara da cewa idan aka rubuta mai cutar magunguna akwai buƙatar ya shanye zuwa adadin da likita ya ɗiba masa ko da ya ji sauƙi, domin idan ba haka ba cutar za ta iya bijirewa magani. Illolin cutar pneumonia sun haɗar da Tsallakewar ƙwayoyin cutar zuwa cikin jini tare da shafar sauran sassan jiki, wahalar numfashi, taruwar ruwa a cikin ƙirji, taruwar ruwa a cikin huhu da dai shauransu. Alamomin cutar pneumonia sun haɗar da tari zallansa ko haɗe da kaki, zazzaɓi, jin sanyi da ciwon kai, ciwon ƙirji, ɗaukewar numfashi, ɗaukewar ɗanɗano, ciwon tsokokin jiki, kasala da rashin kuzarin jiki, bushewar maƙogwaro, tashin zuciya da amai, gajeruwar numfashi wato numfashi sama-sama. A yayin da yara suka kamu da wannan cutar, yana da kyau iyaye su kula da mai da hankali da zuwa asibiti da wuri, sannan idan sun je su kula da ƙwarai da bawa yaran magani akai-akai. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Barkanmu da dawowa daga shirin kiwon lafiya. Idan ba ku manta ba, shimfiɗan da muka yi daga farkon fara shirin nan, mun ɗauko abin da za mu iya cewa yana da ɗan similarity da wannan pneumonia. Abu ne da lokacin mun yi magana akan abubuwa da ke zuwa lokacin damuna. Kin ga yawanci sanyin nan shi ma wasu sukan samu
challenges. Yara ƙanana ma ya fi tasiri a jikinsu, wanda tun suna yara idan ba a ba su kulawa ta musamman a lokacin danshi ko kuma a ɓangaren abin da ya shafi sanyi kai shiga jikinsu ba, su ne suke kamuwa da wannan ciwon na pneumonia, kuma sai ka ga ya yi tasiri har girman su in har ba a ba su kulawa ta musamman.
Kuma kin ga shi pneumonia nan, daga abin da na dan sani da cewa ni ba malamin makarantar asibiti ba ne, abu ne wanda ba yaro ba babba.
Ba yaro ba babba.
Ciwo ne na sanyi da maybe za a ce mutum ya zama exposed to abubuwan da ya shafi sanyi ko wani abu yakan kawo shi. Akwai mutane da yawa suna da pneumonia na lokacin damunan nan da muke magana, lokacin damunan nan da ake ruwa yana tashi sosai. Kin ga shi ma another disadvantage ne. Kamar yadda muka lissafa cewa barin ruwa ya taru, saurayi da za su dinga taruwa sanadiyan haka, to kin ga masu pneumonia su ma abin yana shafan su So wannan ciwo ne wanda duk wanda yake da shi dole ka tausaya mai, saboda wanda suke ji ba sa ji da daɗi, ko ba gaskiya ba.
sosai.
So abin da za mu ce shine duk wanda suke da pneumonia nan, Ubangiji Allah ya ba su dawwammamiyar lafiya, ya yi musu. Mu da ba mu da shi kuma Allah ya mana katangan ƙarfe da shi, ko ba haka ba ne?
Kuma sannan sai a dinga kiyayewa kuma musamman a wannan lokaci na damuna, a ba ga yaro babu ga babba, cututtuka iri da dama waɗanda in ake kamuwa da su a irin wannan yanayi na damuna da kuma sanyi da danshi na gari, to sai a dinga kiyayewa, saboda ita an ce in ka kiyaye lafiyarka kamar ka kiyaye jikinka ne gabaki ɗaya. Allah dai ya sa.
Bature ya ce health is wealth.
Yes.
Lafiya dukiya ce, ko ba gaskiya, kuma lafiya uwar jiki ce, ko ba gaskiya ba. Saboda haka ya kamata duk wani abubuwa da za su iya taso da ciwon, tunda ciwo ne da yake kwanciya ya tashi, yawwa, ƙwarai da gaske.
Kamar season season.
Kamar yadda ni ma yanzu zan tashi in barki ki tafi zuwa ga zango na gaba domin mu ji da wa kika zo mana da shi. Naga kin kosa ne ko guest din very special ne.
Gwara in tafi, gwara in saboda mu kasance da bakonmu na wannan mako.
To masu kallo, zan bar ku a daidai wannan lokaci tare da Hajiya Mimi domin mu ga da wani bako ta zo mana, daga nan za ta rufe shirin. In kun shirya, ga zangon baki.
Masu kallo, barkanmu da shigowa shirinmu na zangon baki, inda a daidai wannan lokacin muka karɓi bakoncin wato Tarik Galadanci Ahmad, wato babban malami a jami'ar Teesside University da ke Ingila. Da fatan za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokacin domin ganin yadda hirarmu za ta kasance tare da shi. Barka da shigowa, yallaɓai.
Assalamu alaikum, barkanki dai.
Wa alaikum salam. Ya ɗalibai?
To alhamdulillah, gashi ana ta lallabawa.
To masha Allah. To a taƙaice ga ka ga masu kallo, muna so mu san wane ne Tarik a Galadanci Ahmad.
Sunana Tarik Imam Ahmed Zubair, kuma na amfani da Tarik Galadanci Ahmed. Ni mutumin Kano ne, an haife ni a garin Kano, kuma na yi karatu na daga primary, secondary da jami'a da a garin Kano. Sankore, ko in ce daga Rainbow kai. Na yi fara primary na, sai daga nan na koma Sankore na kammala primary. Daga bisani na tafi St. Thomas, inda na fara secondary. Daga nan kuma sai na kammala Intercontinental College. Bayan nan na sai na tafi jami'ar Wudil, wato jami'ar kimiyya da fasaha, Kano University of Science and Technology, Wudil, inda na yi digiri na na farko a chemistry. To daga na gama sai na tafi bautar ƙasa garin Yobe, inda na koyar a wata makaranta da ake kira Government Girls College, Government Girls Secondary School, wato GGS Goni gari. Na koyar musu da chemistry Daga nan da na dawo, sai kuma na tafi digiri na biyu, na taho nan ƙasar Ingila, a Teesside University, na yi masters ɗina a petroleum engineering. To da na gama sai na koma Najeriya, na yi kamar shekara 2 na aiki a Jami'ar Bayero kafin kuma na taho digiri na na uku na dawo ƙasar Ingila. Makarantar da na yi digiri na na biyu dai Teesside, na kuma digiri na na uku shi kuma a fannin chemical engineering. So ina gamawa sai na sami aiki, wato ana ce da shi postdoc, wato kamar harkar bincike, inda na yi a nan Teesside ɗin. Daga nan kuma sai na koma garin Lancaster, na yi a Lancaster University, na yi wani binciken, wani another postdoc kenan. Sai kuma daga bisani na samu aikin koyarwa, na kuma dawowa Teesside. So yanzu haka ni malami ne a fannin engineering, a fasaha kenan ko, a nan Teesside University. Ɗan takaitaccen bayani a kaina kenan.
To masha Allah, kasancewarka za a iya cewa abu ne aka fara tun tushe da asali. A yanzu kuma ga ka a Teesside University na ƙasar Ingila kana koyarwa. Shin me yasa ya aka yi ka tsinci kanka da koyarwa a wannan makarantar?
To, tambayoyin naki guda biyu ne ina jin. Akwai na koyarwar kuma akwai ita wannan makarantar, kamar dai na fahimta. To na farko koyarwa, yadda na tsinci kaina harkar koyarwa, tunda na tashi ni ne babba a gidanmu, ina da ƙanne bakwai. So tun ina da ƙarancin shekaru, aiki na ya ƙunshi taimakawa ƙannena yin homework. So kuma harkar yarinta ina da son bal, especially ranar Alhamis da Juma'a, ranar da babu Islamiyya, ina so da an yi la'asar in tafi bal. Saboda haka da an dawo daga makaranta zan sa ƙannena a gaba a kawo homework, a yi sauri a yi a gama, yadda za a tafi aje a yi bal ba tare da an ba. In ba haka ba na san lokaci yayi na ce zan tafi bal za a ce a'a, sai na koyar da homework. Musu aiki. Sannan kuma daga bisani kuma mahaifina ya zo ya buɗe makaranta, Saudat Memorial Nursery and Primary School, wanda shi ma kuma bayan na gama karatuna na sakandare ya zama da cewa kafin na fara wannan aikin bautar ƙasar zan je da safe kullum, da ni za a kawo, ina nan za a kawo yara da safe, zan shiga ajujuwa in ga yaya ana tafi da makaranta yadda ya kamata da dai sauransu. To sai ya zama da cewa hankali na ya karkata a harkar ilmantarwa, especially in ka ga cewa kana koya wa yaro kuma yana ganewa, abin yana da matuƙar ban jin daɗi. To abin dalilin da ya sa na fara koyarwa kenan. Saboda haka da na yi digiri na biyu, wato masters, ina dawowa kuma Jami'ar Bayero an buɗe sabon department na chemical and petroleum engineering. Saboda haka sai na yi applying, Allah ya bani sa'a kuma sai na kamar nan Teesside kuma da na gama shi wannan first degree nawa, na taho ina ta duddubawa. Ina lokacin ba na so na karatu a Najeriya, ina ta so na ga, saboda ni ina mutum ne mai son tafiya, ina so na fita wata ƙasar na ga me ke faruwa a duniya. Saboda haka ina ta duddubawa makarantu daban-daban haka. Kuma lokacin abin da nake so na karanta was petroleum engineering, masters in petroleum engineering. So haka akwai makarantu da dama, to amma da na rairaye na rairaye sai na ga dai Teesside din ita ce dai ta yi meeting duka wasu requirements da nake da kuma wasu constraints. To ta yi fitting dai ga shi lokacin da nake so na zo karatun. Saboda haka na zo na yi karatu. To kuma da na yi karatu na ji daɗin garin da ita makarantar da sauransu dai haka. Saboda haka na kuma dawowa na gama na zo na yi postdoc kamar yadda na faɗa, kuma na dawo kuma yanzu haka nake koyarwa a nan.
To masha Allah, ko za ka gaya mana a wani irin ci gaba ake da shi a ko kuma kake da shi a fannin aikin da kake, kuma ci gaban yaya suke?
Ci gaba, wato ni yanzu banda koyarwa ina bincike, harkar research, kuma binciken nan nawa ba ɓangare ɗaya ba ne, ya ɗan tattaɓa ɓangarori daban-daban. Misali guda ɗaya, akwai research da nake harkar rage, kamar misali a ce wutar lantarkin da muke sha, ko in ce kamar reduction na energy consumption, a rage iya energy da muke amfani da. To wani ci gaba da aka yi a irin waɗannan ƙasashe yanzu, misali mutum za ka ga yawanci ƙoƙari ake a ga cewa an daina amfani da harkar gurɓataccen mai, misali harkar duk wani petroleum, harkar abin da ya shafi fetur, kananzir, gas.
Ana ƙoƙari ya zama cewa an daina amfani da su, sai dai a yi misali motar da ake caji ko motar da ake amfani da dai sauransu. To misali idan muka ɗauki su waɗannan motoci masu caji, sun yi ci gaban da duk da dai wannan wani sabon abu ne, amma an yi ci gaban da misali in kana da sabuwar motar ka mai caji, za ka yi mata caji da daddare. Me yasa za ka yi mata caji da daddare? Saboda lokacin ba a buƙatar wuta, yawanci mutane duk sun kwanta, to kuma kuɗin wuta ya fi sauƙi. Saboda haka za ka yi cajin ta sai da safe idan mutane sun tashi, lokacin kuma kowa yana tashi zai tafi ofis, za a yi wanka, za a tafasa ruwan shayi, za a ci abinci da sauransu. To saboda akwai demand, akwai buƙatar wutar, sai kuɗin ta ya fi tsada. To kai da kai cajin ka, in kana da wuta, in kana so za ka iya sayarwa da gwamnati, sai ko in ce sayarwa da kamfanonuwan da su kuma lokacin yawanci saboda wannan demand ɗin yayi yawa, dole suna kunna wasu masana'antun, me za a ce industries ɗinsu, wasu plants ɗinsu waɗanda za su tabbatar sun ba da ka iya sayar da ita, ya zama cewa ka samu kuɗi. To kin ga wani ci gaba kenan. Sannan kamar yadda na faɗa, harkar rashin amfani da su waɗannan motoci masu amfani da mai, misali kamar hydrogen, ina research da yawa a fannin hydrogen. Kamar yadda muka sani, hydrogen, ko in ce ruwa, ya ƙunshi hydrogen da oxygen. To hydrogen ɗin nan yanzu so ake a ga cewa ko abinci da ake dafawa da shi, I mean ko gas da ake dafa abinci da shi, yanzu ba da normal gas ake yi ba, da hydrogen ake yi. Me yasa? Saboda shi wannan, kamar yadda na faɗa da kananzir da fetur da shi normal gas da muke dafa abinci da shi, idan yayi aka kunna mishi wuta ya combusting, zai fitan maka da wani sinadari gurɓatacce, wato carbon dioxide. Shi wannan carbon dioxide ɗin ba a son shi saboda yana tattare zafi. Ideally what abin da ya kamata ya faru is in zafin rana ya zo ya taɓa a sararin samaniya, amma saboda wannan gurɓataccen iska carbon dioxide ɗin, sai ya zama cewa zafin bai samu ya fita ba. Saboda haka sai a dinga samun shi increase, sai a dinga samun karuwar zafin duniya. Yanzu in aka yi magana da mutane da za su ce ai shekaru da suka wuce, maybe shekaru 20, 30, 50, ba a zafin da ake yi yanzu, wanda wannan dalili ne, one of the reasons ne da yasa ake samun wannan increase na abin. So akwai research, akwai bincike da ake yi da yawa na yadda za ga cewa an daina amfani da harkar mai, an daina amfani da whether a motoci ne ko a jirage ne ko a harkar abinci ne.
To masha Allah, sannan akwai matasa da dama waɗanda Allah ya yi musu baiwa wajen a fannin kimiyya da fasaha, kuma har yanzu ba a san da su ba. Shin a ina kake hango matsalar? Daga gare su ne ko kuma daga gwamnati ne ko kuma da dai abubuwa dai, a ina dai matsalar take?
To, matsala I think ta akwai abubuwa da dama da suka haɗu. Farko, matashi dole ya tashi ya bunƙasa wannan baiwar da basira da Allah ya bashi. Ta yaya za ka bunƙasa wannan? Dole ka je ka zama cewa ka yi improving skills ɗinka.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallo, da fatan kuna tare da mu a daidai wannan lokacin da muke tsaka da tattaunawa tare da Tarik Galadanci Ahmad, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a daidai wannan lokacin. Idan kuna tare da mu, muna tsaka da tattaunawa tare da Tarik Galadanci Ahmad, wanda ke mana bayani akan abubuwan da ya kware a kai, musamman a ɓangaren ilimi da kuma fasaha da kuma kimiyya da fasaha. Sai ku biyo mu domin ganin a dorawa daga inda muka tsaya. Barka da dawowa a karo na biyu.
Yawwa, barkanki dai.
To masha Allah, kafin mu tafi hutu ne maka tambaya akan ta yaya kake ganin kimiyya da fasaha a ƙasa Najeriya. Za mu iya kaiwa wasu kamar inda wasu ƙasashen Turai inda suka ci gaba a fannin kimiyya da fasaha, ko kuma yaya? Idan ba mu kai ba a nan gurin, yaya kake ganin wani irin mataki za mu iya ɗauka a karan kanmu domin mu cimma burinmu?
To kuma yadda na fara abin nan bayani, wato a gaskiya an yi mana nisa nesa ba kusa ba. Wato an ban mu a baya. Wato in kika duba yadda ƙasashe suka ci gaba harkar kimiyya da fasaha, yanzu misali kamar yadda na ɗan miki takaitaccen bayani daga farko, irin ci gaban da aka yi. Yanzu idan kika duba za ki ga Yes, of course, akwai possibility za mu iya kaiwa. Ba wai bai kamata mu ce wai ba za mu kai inda wayannan ƙasashe suka kai ba. Akwai possibility za mu iya kaiwa, amma fa sai mun yi aiki da dama. Wani irin aiki za mu yi? Dole tun daga farko ilimi, daga idan baka da tushe mai ƙwari, to ƙarfin shi ba zai yi kyau ba. Saboda haka foundation ɗin nan, waɗannan makarantun da muke take muke ba ma ba muhimmanci, wato harkar karatu na primary. Tun daga ni, one of ɗaya daga cikin dalilan ma da ya sa ma na fara ma shiga harkar kimiyya da fasahan, ba zan taɓa mantawa ba, ina jin ina aji biyu ko uku a primary, akwai wani kamar irin ɗan science lab ɗin nan da aka yi mana, aka nuna mana mahimmancin iska, domin kamar kendir ne kawai aka kunna shi. Abu ne da yake mai sauƙi, kawai kendir ne aka kunna sai aka kifa mai kwalba. Saboda babu iska sai ya zama wannan kendirin ya mutu. To amma saboda wannan curiosity ɗin yaro na kana so ka san meye dalilin da ya sa hakan ta faru, shi ne ma ya sa ma har na kai ma na zo ma inda nake yanzu. To saboda haka ya kamata ya zama cewa primaries ɗinmu ya zama cewa an haɗa, kamar yadda na faɗa ɗazu, da gwamnati da masu kuɗinmu, da zama cewa an gyara harkar ilimi, especially na primary ɗin nan, sannan a tafi secondary, sannan kuma a tafi jami'o'i. Ya zama cewa labs ɗinmu are well equipped, saboda yanzu duk waɗannan ci gaban fa da ake yi harkar bincike ne. Komai da kika sani da ake samu ake ci gaba ba wani abu ba ne, bincike ne. Binciken nan kuma kaso zan iya cewa 80 yana fitowa ne daga jami'o'i. Jami'o'in nan kuma ba kawai zama suka yi suke ta bincike kawai a takardu da a allo ba. Of course akwai ɓangarorin da ake hakan, amma harkar kimiyya da fasaha dole ne ka shiga cikin lab, ka je ka gwaggwada abubuwa, ka ga me yake ba, me zai yi, me bai zai yiwu ba, ya zama cewa an samu an abin nan, an samu ci gaba. Saboda haka ya kamata, kamar yadda na faɗa, ya zama cewa mun gyara tun farko makarantun primary, makarantun secondary, jami'o'i. Ya kamata jami'o'inmu ya zama cewa gwamnatocinmu, ko ce waɗanda suke gina sababbin jami'o'i yanzu na masu zaman kansu, sun wadatar, ko in ce sun samo wa waɗannan jami'o'in ke harkar abin da za a shiga lab, ya zama cewa akwai state of the art, akwai well equipped abin nan facilities a waɗannan makarantu, yadda malamai su kuma da suke da hazaƙa da suke so su yi wannan binciken, da kuma su kansu ɗaliban, tunda shi wannan bincike ba wai na ci gaba da ake samu ba wai malaman ne kadai suke ba. Su malaman yawanci suna guiding, suna taimakawa su ɗaliban ne. Yawanci za ki ga masu masters ne, a masu PhD ne, ko a postdocs, su ne waɗanda in dai ba kuma wanda shi fully researcher ba ne, wanda kawai shi harkar bincike yake. Saboda haka malamai su kuma sai su taimaka ya zama cewa an yi wannan bincike ɗin an kai inda za a kai. So ina ganin dai waɗannan su ne dai main abubuwa. Of course akwai wasu abubuwa kuma ƙanana ƙanana daga baya, tun daga misali harkar su kansu mutane, ya zama cewa gaskiya, dole ka sa gaskiya a gaba, saboda sau da dama yanzu misali a nan research bai samu abin da ya kamata ya samu ba, amma zai rubuta ma cewa fa bai fa samu abin nan ba. To kuma haka ba da za ka yi ka kada yaro, ko in ce ba da yaro ya faɗi saboda wai bai samu abin da ake so ba. Ya yi duk abin da zai yi amma abin nan bai fita ba. Amma sau da dama za ki ga mu mutanenmu na gida, idan ya yi gwada bai yi ba, to fa sai ya canja don ya bashi abin da yake so. So kuma abin da bai sani ba, wannan rashin kawo da ya yi din zai iya taimakawa wani abin kuma ya fito. Saboda sau da yawa yanzu misali ko magani, ina jin akwai maganin da kawai by chance ne an shiga lab ana gwaggwadawa, sai ki ga by chance ba abin da aka tafi nema ba kenan, baka samu abin da kake nema ba, sai kuma ka samu wani abin da ka daga da baka sani ba, kuma wanda zai zo ya ga cewa ya taimakawa al'umma. So waɗannan su ne dai wasu 'yan takaitattun hanyoyi da za a iya bi wajen ga cewa an cimma abin da ake so a cinye, misali especially abin da ya shafi harkar.
To masha Allah, a kasancewar ka kai a wannan matsayin da kake kai a bakin aikinka, to ta yaya za a yi matasa su cimma nasara a musamman a fannin ilimi da kuma a jagoranci da dai sauransu a rayuwa?
Okay. To, ina jin shi ma da suna dan fara magana a kai harkar abin da ya shafi wannan skills ɗin da na faɗa. Su waɗannan skills ɗin sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda su sun ta'allaka ne ga abin da kake so ka Yi. Misali, in koyarwa kake so ka yi, akwai dole ya kamata ka san abin da za ka koyar ɗin ka, wasu abin da ake cewa hard skills, waɗannan sun ta'allaka ga abin da kake so ka yi. Akwai kuma sashen kuma soft skills, su kuma waɗannan wasu skills ne waɗanda za su, in kana da su, za ka iya amfani da su a wurare daban-daban. Misali, abin da ya shafi harkar, za ki ga wani shi ya san abu sosai kanshi yana a fusga, yana abin nan, ya san abubuwa, amma yadda zai yi ƙoƙari ya yi bayanin abin nan, sai ki ga abin yana wahala. To abin da ake cewa communication skills. Communication skills nan zai iya zama na rubutu ne, a'a na magana ne, a'a na karantawa ne. So this wannan zaka iya sa shi a cikin soft skills. Akwai da yawa daga cikin irin waɗannan soft skills ɗin da ya kamata ya zama cewa matasa sun yi la'akari sun samu waɗannan skills ɗin. Akwai harkar da abin da ya shafi social skills, yadda shi kuma za ka yi zamantakewa da mutane. Shi ma to kuma yadda za ta yaya mutum zai samu, wance matasa za su samu wannan magana dai da ta ɗazu, ita ce harkar ya zama cewa ka yi, in baka samu aikin da zai baka waɗannan ba, to harkar volunteering ne waɗanda za ka je, misali ba sai an baka komai ba, don kawai ka samu wannan abin. Dama kana da plan, ka sa cewa maybe za ka yi aikin, za ka samu wannan skill ɗin, saboda haka sai ka je ka yi, ma biya ne za ka yi, ka je ka yi. Sannan akwai abin da ake bature yake cewa CPD, continuing professional development. Yanzu kamar ni nan, ina jin jiya ko shekaran jiya muka zauna da wanda yake shine kamar line manager, kamar ogana. Za a zauna, dama dai za ka zauna ka ce to a wannan shekarar ga abin da kake so ka ci, kana so ya zama cewa kafin ƙarshen shekara ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To ya kamata dole ka zauna ka lissafa cewa ok, to ga abin da nake so na yi, ina so in samu wannan skills din, ina so in samu wannan soft skills din, ina so in samu wannan hard skills din. Sai kuma ka bi ka ga to wani hanyoyi ya kamata ka bi. Sannan kuma still it goes back to neman wannan mentorship din, ya zama cewa ka samu wanda zai taimaka maka, wanda shi already ya riga ya yi wannan abin, domin ya taimaka maka ka zama cewa ka samu wannan skills ɗin da kake buƙata.
To masha Allah, duba da yanayin lokaci akwai tarin tambayoyi da ya kamata a ce mu yi maka, amma kuma a lokacin ba zai bar mu ba. Saboda haka a yanzu sai ka ba wa ga masu kallo, ga kuma matasa maza da mata na gida, sai ka ba su ko zan iya cewa shawara ga abubuwa da kuma abubuwan ya kamata a ce sun yi.
To shawara dai dole mutane matasa mata maza su tashi su nemi abin yi. An wuce lokacin da zaka ce wai kawai zaka je makaranta ka gama karatunka ka samu digiri ka je ka ce wai zaka yi aiki kana jira ka samu aikin gwamnati. Wannan lokacin ya riga ya wuce. Dole ne ka tashi ko ki tashi ki nemi abin da za ki yi domin ki taimaka wa kanki, ki taimaka wa 'yan uwanki. Akwai abubuwa da dama, akwai kamar yanzu mu muna harkar Arewa Youth Mentorship, wato yadda za ga cewa an taimaka wa su matasa, an wayarwa da kansu, ko an wayar musu da kai abubuwa. Sau da dama rashin sani ne. Akwai waɗannan damammakin da yawa, amma matasan mu ba su san ma da shi ba. Kana da waya, kina da waya, kawai da kawai ki zauna ki ta duba abubuwan da kawai ɓata lokaci ne. Ya kamata ka yi amfani da wayarka, datan ka, kai samu ka dudduba ka ga irin waɗannan ƙungiyoyi da ku irin wannan programs ɗin naku na wayarwa da kan mutane kai, ya zama cewa ka san okay to ga wani opportunity can, wancan maybe na scholarship ne, a maybe na wani aiki ne, maybe na wani da zaka nemi wani skills ne, ya zama cewa ka yi amfani da shi. Saboda lokaci, ni sai yanzu da na zo nan nake na san mahimmancin lokaci. Da za ka ga kana da lokaci za ka zauna kai ta danna waya kai ta ɓata lokaci, amma za ka kai wani lokaci, wata phase a rayuwa da za ka ga cewa ba ka da ma lokacin da za ka yi wannan abubuwan, ko kuma lokacin ya riga ya gushe maka. So tun kana da dama ka yi amfani da wannan lokacin naka, ya zama cewa kana da wannan plan ɗin, kana da short term, kana da medium term, kana da long term plan. Cewa ka zauna ka tsara ga abin da kake so ka ci, sai kuma a yi ta addu'a, a bi iyaye, of course komai sai an nemi addu'a iyaye waɗanda suke tare da mu, wanda suka rasu kuma Allah ya gafarta musu.
Amin amin. To muna godiya ƙwarai da gaske da aron lokacinka kai ma da ka ba mu a daidai wannan lokacin, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin da muka tattauna tare da Tarik Galadanci Ahmad, wato babban malami da ke jami'ar Teesside University da ke Ingila. Da fatan ku ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin. Kuma da wannan zamu nan tabar shirinmu na wannan rana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirye-shiryen ya zo muku akan akwatunan talabijin ɗinku, da wannan nake cewa ku huta lafiya, ma'asala.
Amma ci alƙali ne ya raba da kai. Wallahi ni abu na ya gudu.
Na goge na fara.
No problem, za mu dawo. Tuition fee shine wannan ɗin su ko na yanzu kira ɗalibai. Daga rayuwar ɗalibai sai Sai mu je kiwon lafiya, shine pneumonia.
Sai abin kiwon lafiya. Pneumonia.